Bismillahirrahmanirrahim. Mungun nufi, babi na 11. Wallahi Allah ne shaidata, ba ni ne masa kwatance ba, ba ni na ce masa ba ni da lafiya ba. Yaya Jidu da ke bakin ƙofa ya ɗago labule ya daka mata tsawa yana cewa, to wane ne shi ana tambayar ki munafuka kina mana rantsuwa? Ya buga mata tsawa, wacce ta sa ta saki kofin shayin hannunta. Ta duro ƙasa gaban Inna ta riƙe mata ƙafa tana cewa, Inna Asad ne ya je asibitin. Kuma ba ni na ce masa ba ni da lafiya ba, Allah Inna ba ƙarya nake yi ba. Ta faɗa lokacin hawaye ya gama wanke mata fuskarta na tsananin tsoron mai zai je ya dawo. Waye Asad? Cewar Inna. Da sauri Yaya Jidu ya taɓe. Wannan ɗan daban mana da kika mata takara a kan shi. Inna ta jiyo da tsananin ɓacin rai ta ce, magana kike son janyo mana a cikin anguwa Nuriya? Ba na haɗa ki hulɗa da shi ba? Wato shi ne ya aiko kiran ki ɗazu. Na ɗauka Naziru ne na ce kina asibiti shi ne ya bi ki can. Inna tana faɗin haka ta miƙe ta bar ɗakin da tsananin ɓacin rai. Baba ta yi murmushi ta ce, Binta kenan. Kar a zo Allah ya yi lamarin shi ki ji kunya. Ni ban ga aibu a jikin yaron nan ba. Ke ba ki taɓa ganin shi ba, amma kin biye wa zancen yara kina aibata ɗan mutane. Kin bi kin tsane shi. Sannan ta juya ta dubi Nuriya da ke kuka tana ce mata, share hawayenki Nuri, kar ki damu. Daman nasara ba ta tabbata sai an fuskanci ƙalubale. Ni fa Baba ba na son shi, ban taɓa masa magana mai daɗi ba. Amma sun bi sun sa ni a gaba, kowa ya ɗauki laifi da tsana ya ɗora mini. Ta faɗa tana sakin kukan da ya tunzura Inna dawowa cikin ɗakin tana cewa, tattara kayanki ki bar mini ɗakina, wallahi ba na son ki da yaron nan. Wannan soyayya da yake miki ba na son ta. Magana da ɓacin rai za ki ja min, hakan shi ne sakayyata a gare ki? A wannan karon har da Yaya Jidu a ba wa Inna haƙuri, domin ranta ya kai ƙololuwar ɓaci. Sai da Malam ya shigo ɗakin sannan ta yi shiru. Bai fuskanci diramar da ake ba ya ba wa Nuru kuɗi ko za ta sai wani abin ya fice. A wannan ranar Inna ba ta shiga harkar ta ba. A nan Nuriya ta ƙara tabbatar da tsanar da Inna take wa Asad ba ta wasa ba ce. Ita ba ta ga aibin shi ba, amma Inna ta bi ta tsane shi, ta addaba mata a kan shi. Da daddare ya aiko ya ce yana kiranta. Lokacin ita kaɗai ce a tsakar gidan ta ce wa yaron ya je ya ce in ji ta ta ce ba za ta zo ba. Yaron ya koma ya gaya masa. Ya girgiza kai ya yi tafiyar shi duk ran shi babu daɗi. Yana tafiya ba jimawa Nazir ya shigo har gidan duba ta. A nan ta ga ikon Allah. Domin Inna jikinta har rawa yake tana faman jan Nazir da labarai. Gaba ɗaya Nazir hankalin shi na kan Nuriya. Shi a yanzu burinsa ya aure ta tunda ya samu abin yi. Ya ɗan gyara murya yana kallon Inna wacce ke zaune a saman kujera a tsakar gida. Inna, ni fa ina son maganar mu da Nuriya ta kai fadar malam. Don ba na son a ja dogon lokaci. Da yake Nazir abokin Yaya Salisu ne, Inna ba baƙuwar shi ba ce, don ba sa 'yar kunya. Kusan a gidan malam ma ya yi rayuwar shi a da kafin ya samu abin yi. Domin Naziru ɗan maƙotan su Nuriya ne. Tun ba yanzu ba yake son Nuriya. Tun abin ana gani kamar wasa har ya zama gaske. Ita dama Inna ba ƙin Naziru take ba, rashin sana'a ya sa ta ƙi shi. Tana ganin da me zai riƙe Nuri, yanzu kuwa da ya samu aikin yi, ta ce tana yi da shi 100%. Inna ta washe bakinta ta ce masa, to kai in ban da abinka, ai malam ɗin za ka wa wannan maganar. Ni dai fata na ka bar ta ta yi aikinta in aurenku ya tabbata. Nuriya ta ɗago kai ta dubi Inna tare da mayar da shi gefe. Ta san har da kutsowar Asad cikin rayuwarta ya sa Inna ta yi saurin amsa tayin Nazir ɗin. Ya saki murmushi yana cewa, to Inna, zan yi wa Abba magana. Tunda kin ga na sai gidana, kuma aikinta zan bar ta ta yi insha Allah. Nuriya ta miƙe ta cikin ɗaki tana mamakin rashin kunyar Nazir, yadda yake wa Inna magana. Ita ko kaɗan ba ta son Nazir, a tsarin maza ma bai mata ba. Ta san akwai babban ƙalubale a gabanta. Tun tana jiyo hirarsu da Inna har ya yi mata sallama ya fice, bayan ya dire mata kuɗi. Inna ta shigo ɗakin tana cewa, Ga ɗan mutunci wanda muka san iyayen shi ya taso a gabanmu. Idan kina son kwanciyar hankali na ki tsaya ki saurari Naziru. Ita dai Nuriyya ba ta iya magana ba, don takaici. A haka bacci ya yi awon gaba da ita. Shi ko Naziru a wannan daren ya samu su Yaya Jidi yana ba su labarin yadda suka yi da Inna. Suka sa ihu. A nan suka dinga tunzura shi a kan ya yi magana a kan aurensu da Nuriyya ɗin. Washegari kuwa Naziru da asuba ya yi wa Abbansu magana a kan Nuriyya. Daman kowa a gidansu ya san da wannan soyayya da yake mata. Abbansu ya ji daɗi sosai. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya samu Baba Usman ƙanin Malam ya yi masa maganar. Baba Usman ya amshi maganar da hannu biyu. Ya ce za su zanta da ɗan uwanshi kafin a san abin yi. A wannan safiyar Baba Usman ya tari Malam ya gaya masa duk yadda suka yi da Abban Naziru. Malam ya ji daɗi tunda bai amshi maganar kowa ba. Don haka a wannan rana Malam ya shiga gida ya kirawo Inna a kan jin ra'ayinta. Daman Inna kamar a kan ƙaya take, ta amsa da ta amince har bikin ma a yi. Nuriyya ta ƙarasa karatun a gidan mijinta. Duk Malam bai kawo a kan shigowar Asad rayuwar Nuriyya Inna ke wannan rawar ƙafar ba. Sabida haka ya koma ya sanar da Baba Usman wanda daman a ciki yake da Nuriyya. Tun kafewar da ta yi a kan karatunta. Daman ba sa shiri da shi, ko gidansa ba ta shiga. Daman shi burinsa kullum ta samu miji ta yi aure ta katse wannan karatun nata. Sabida haka a wannan rana ta Lahadi Baba Usman ya aika wa da Abban Naziru. A kan sun amince a kan Naziru ya turo da waliyan shi, tunda sun san komai nashi maƙota ne. Abban Nazir ya cika da murna, a ranar ya sanar da ƙannen shi. Ranar Naziru baki har kunne murna kamar ya yi ta rawa. Duk badarin da ake Nuriyya ba ta da masaniya, in ba na jiya ba wanda suka yi a gabanta. Don haka ranar ma ba ta fito tsakar gida ba, tana ɗaki tana ta haɗa madara da mamilan da Asad ya kawo mata, tana shan kayanta. A daren ranar ma Asad ya kuma zuwa ba ta fita ba. Washegari ranar Litinin da safe wakilan Nazir suka kawo kuɗi da sa ranar biki, nan da wata guda. Lokacin Nuriyya tana wajen practical ɗinta. Gida ya cika da 'yan uwa da abokan arziki ana ta zuwa murna. Wajen ƙarfe 1 ta taso daga aiki kamar daga sama ta gan shi a tsaye a gabanta. Jikinsa sanye da farar shadda, kanshi babu hula da makullin mota a hannun shi. Yana kaɗawa yana sakar mata murmushi. Ina ta zuwa gidanku kina ƙin fitowa, ban san mai na yi miki ba. Ta ɗaga kai ta dube shi, askin da ya gyara ba ƙaramin kyau ya yi ba. Ta kau da kanta ta ce, Malam ba ni hanya na wuce. Ya kwaikwayi muryarta ya ce, a'a ni sai an gaya min laifina. Ta ɗago a zafafe ta ce masa, Asad ka fita daga rayuwata. Wallahi ba na ƙaunar ka, ba na son ka. Idanuwan shi suka yi ja sosai ya dube ta da kyau. Fuska babu alamar sassauci ya ce mata, Insha Allahu daga yau Nura na rabu da ke, ba za ki ƙara jin ko sunana ba, bare labarina. Ina fatan hakan zai sa ki kwanciyar hankali. Ya juya yana tafe kamar wani ingarman doki. Hawaye ne ya sauko mata ta saka hannu ta share. Ta ci gaba da tafiya. A haka ta ƙarasa gida. Tashin hankali kawo kuɗinta da Naziru ta je ta tarar. Ta shige ɗaki ta yi kuka kamar babu gobe. Domin ko kaɗan ba ta son Nazir. 'Yan uwa na ta zuwa yin Allah ya sanya alkhairi tana ɗaki ta maƙale ta ƙi fitowa. A haka har aka kira la'asar. Lokacin gidan ya ɗan ragu sai su Yayi Saudat. Ta fito ta zauna a cikinsu tana jin hirarrakinsu. Amma sa'i da lokaci sai ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Sai ta ji sanyi na shigarta kamar za ta yi zazzaɓi. Asad kamar mahaukaci haka yake yawo a saman kwalta. A wannan ranar haka ya ƙaraci yawo cikin mota. Duk duniyar ta yi masa zafi. Bai shigo unguwarsu ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma. Ya danno hancin motar shi cikin layin. Bayan ya yi fakin ya kashe ta. Ya fito yana tafe ya hangi wasu matasa guda biyu, kamar suna faɗa. Ko kaɗan bai shaida fuskokinsu ba. Har ya ƙarasa gabansu bai san su ba, tunda ba 'yan unguwar ba ne. Abu ya gani a hannunsu kamar gawa. Ya yi saurin daka musu tsawa yana cewa, ku dakata, ku su waye, wa ya kawo ku nan? Bai ƙarasa ba ya ji an sheƙa masa wani abu mai ɗumi a jikinsa.
Yana shafowa ya ga jini ne, sun damƙa masa wuƙa a hannunsa. Ihu matasan suka saka suna cewa, "Jama'a ku kawo mana ɗauki, Zaki ya yi kisan kai, ya kashe mana abokinmu. Sabida ya hana shi balance ɗin shi na kayan shaye-shayen da yake raba mana, muna siyar masa da shi." Kafin ka ce kwabo, abinka da unguwar da ta cika da jama'a. Tuni mutane sun fara tururuwa suna fitowa ko ta ina. Kafin wani abu 'yan sanda sun cika wajen, waɗanda aka rasa daga ina suke, waye ya kira su. Lokacin mutane sun cika wajen, masu ɗauka a waya na yi, masu son ganin shi na yi. Kowa da abin da yake faɗa. Ummi na tsakar gida wata maƙociyarsu ta shiga tana kuka tana gaya mata. A guje Ummi da 'yan biyu suka fita suna kuka suka zaga bayan gidan inda abin yake faruwa. Lokacin wajen ya cika da ɗan adam babu masaka tsinke. Ga matasan unguwar sun ce babu jami'in da ya isa ya tafi da Zaki don su ba su taɓa sanin yana harkar ganye ba. Sannan ba su san waɗannan matasan da suka ce ya yi kisan kai ba. Wani jami'i ya fito da tear gas ya watsa musu. Nan da nan jama'a suka fara tarwatsewa. Ga gawar yashe ga wuƙa a hannun Zaki. 'Yan sandan suka fara saka masa ankwa. Nuriyya da buta a hannu za ta shiga bayi Yaya Jidu ya shigo yana haki yana kiran Inna. Da sauri Inna ta fito daga ɗaki tana cewa, "Mene ne kake mini wannan uban kiran haka?" Yana mayar da numfashi ya ce mata, "Inna, kin ga abin da nake gaya miki ko? To ga Zaki can 'yan sanda sun kama shi a bayan gidansu ya yi kisan kai. Ya kashe wani saurayi wanda yake ba wa kayan shaye-shaye yana saida masa. A kan bai ba shi balance ba. Ya farɗe shi, ga shi can ankwa ko ta ina a jikinsa." Inna jiki na rawa take cewa Yaya Jido, "Waye Zaki haka ban san shi ba?" Duk ta ruɗe ta hau salati. Maryam ta miƙe tana salati Yaya Jido ya ce, "Wanda waccan shegiyar take kulawa mana." Wani ihu Nuriyya ta kurma kamar wacce aljanu suka taɓa ta yar da butar ta yo wajen Yaya Jido a guje. Ta cakume shi tana cewa, "Asad ne ya yi kisan? Wallahi Asad ko kiyashi ba zai kashe ba bare mutum, sharri suka yi masa." Da ƙarfin tsiya ta shaƙe Jido kafin ta yi wata irin juyawa a guje ta fice ko mayafi babu. Kiran duniya Inna da su Baba sun mata amma ina ta yi nisa. Haka suka ɗauki mayafai suka rufa mata baya. Tana tafe kamar mahaukaciya tana ihu, kanta babu mayafi. Ɗankwalin kanta ma ya cire, shi kawai take gani a idanuwanta. Lokacin da ta ƙarasa wajen da ƙyar ta isa gaban motar da za a saka shi. Hannunsa da ƙafar shi duk sarƙa. Ta yi wata irin ƙara wacce ta saka duk jama'ar wajen suka juya suna kallon ta. Kafin da sauri ta ƙarasa wajensa ta tura ɗan sandan da ke bayan shi ta yi tsalle ta rungume shi ƙam a jikinta. Duk jinin da ke jikinsa ya ɓata mata kayanta. Murya cikin kuka take furta, "Sai dai ku kashe mu tare, wallahi Asad ko kiyashi ba zai kashe ba bare mutum, sharri suka yi masa." Ta ƙarasa faɗin maganar cikin kuka. Gaba ɗaya wajen sai ya ɗauki surutai wanda kowa yake faɗin albarkacin bakin shi. Ita dai Nuriyya kuka take da iyakacin gaskiyarta. Ta ma ƙi ba wa Asad damar juyowa ya yi mata magana, sabida yacce ta bi ta kanainaye shi. Da ƙyar ma yake iya jan numfashi. Wani ɗan sanda ne ya ƙaraso wajen yana mata magana da ƙarfi a kan ta saki Asad, tana ɓata musu lokaci. Amma ina, sam bata ko kalli saitin ɗan sandan ba. Sai ƙara daƙumar Asad take kamar wacce za a ƙwace mata shi. Cikin haka su Inna suka ƙaraso wajen. Lokacin da Inna ta ƙarasa cikin tsukun ta ga yadda Nuriyya ta ɗane bayan Asad sai da ƙafafuwanta suka sage. Ta kasa ɗaga su don tsananin tashin hankali. A haka ta nufi wajen Nuriyya ta soma jan hannunta tana magana cikin faɗa. "Abin kunya za ki ja mana? Haka muka ba ki tarbiyya? Ɗan daban kika zaɓa a kan maganata?" Da sauri Asad ya juyo suka yi idanu huɗu da Inna da jin furucinta da ya yi. Sai kawai ya saka hannu ya ɓamɓare hannun Nuriyya, murya cikin sanyin shi ya ce mata, "Ki koma gida Nur, idan da rai da rabo, in kuma na tafi kenan Allah ya haɗa mu a cikin gidan aljanna. Amma ba na son a kan ɗan daba ki saɓa wa mahaifanki." Daga haka ɗan sandan ya tasa ƙeyar shi a gaba ya buɗe masa bayan motar. Wata ƙara ta saki tare da ƙwace hannunta wanda Inna ta riƙe ta bi motar a guje. A daidai sanda za a rufe murfin motar ta ɗora hannunta ta kamo rigar shi.
Murya cikin kuka take mishi magana. Yanzu Asad bari na za ka yi? Ba za ka tafi da ni a yanke mana hukunci tare ba? To ka sani ba za ka dawo ka tarar da ni a raye ba. Daga haka maganarta ta sarƙe sai ta fara wani irin kakari. Numfashinta ya soma kaiwa yana kawowa. Da gudu Inna ta ƙaraso wajenta lokacin har idanuwanta sun rufe ruf ta faɗi a wajen sumammiya. Wata irin zabura Asad ya yi jikinsa ya hau rawa tsoro da zulumi suka shige shi. Nan da nan ya fara ƙoƙarin fitowa daga motar cikin tsananin kaɗuwar da bai yi ba lokacin da aka masa wannan sharri. Sai dai ɗan sandan ya hana shi fitowar. Sai ma motar da suka ja wacce Asad ya ƙwala ƙara tare da kifa kanshi a saman cinyar shi. Ita kawai yake hangowa. Wannan salon soyayya da halarcin da ta masa ya ƙi goguwa a cikin idanuwansa. Daga ɓangaren su Nuriyya, Inna na salati tana kiran su Baba Sabuwa da suka taho a guje. Suka haɗu suka ɗaga Nuriyya wacce ba ta numfashi. Maryam ce take magana cikin kuka. Inna a yayyafa mata ruwa mana kada kafin mu je gida ta mutu. Da wannan shawarar ta Maryam Yaya Jidi ya tafi a guje ya samo fiyo wota. Suka watsa mata. Ta janyo numfashi da ƙarfi tana furta ba za ka mutu ba Asad. Daga haka ta rufe idanu ruf. A nan Baba Sabuwa ta ce ta farfaɗo a ɗaga ta zuwa gida. Haka suka ɗaga Nuriyya suna kutsawa ta cikin mutanen wajen suna tafiya. Wanda wasu na jin tausayinta ne wasu kuma mamakin yaushe Zaki ya fara soyayya da 'yar gidan Malam Babba suke. Wasu kuma tsananin mamakin abin da Nuriyya ta yi shi ne ya sa suke bin su Inna da kallo. Ummi tana raɓe tana hawaye, tana bin Nuriyya da kallo. Lokacin da aka zo wucewa da ita, ba ta da ƙarfin lallashin wani, domin ita ma neman wanda zai rarrashe ta take.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany, kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.